الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan gidan mai albarka inda muke karatu littafin Sahih Muslim a kowace ranar Juma'a. Yau Juma'a 4 ga watan Rabi'ul Akhir, shekara ta 1442 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin Kitabul Masajid. Yau muna fatan mu kai ƙarshen wannan littafin, babu qada'i salatil fa'ita.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ولشيخنا والسامعين برحمتك يا أرحم الراحمين. قال المصنف رحمه الله: باب قضاء الصلاة الفائتة واستحباب تعجيل قضائها. قال حدثني حرملة بن يحيى التجيبي قال أخبرنا ابن وهب قال أخبرني يونس عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم حين قفل من غزوة خيبر سار ليله حتى إذا أدركه الكرى عرس، وقال لبلال: اكلأ لنا الليل. فصلى بلال ما قدر له، ونام رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه. فلما تقارب الفجر استند بلال إلى راحلته مواجه الفجر، فغلبت بلالا عيناه وهو مستند إلى راحلته فلم يستيقظ رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا بلال ولا أحد من أصحابه حتى ضربتهم الشمس. فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم أولهم استيقاظا. ففزع رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: أي بلال؟ فقال بلال: أخذ بنفسي الذي أخذ بأبي أنت وأمي يا رسول الله بنفسك. أخذ بنفسي الذي أخذ بأبي أنت وأمي يا رسول الله بنفسك. قال: اقتادوا. فاقتادوا رواحلهم شيئا، ثم توضأ رسول الله صلى الله عليه وسلم وأمر بلالا فأقام الصلاة فصلى بهم الصبح. فلما قضى الصلاة قال: من نسي الصلاة فليصلها إذا ذكرها، فإن الله قال: وأقم الصلاة لذكري. قال يونس: وكان ابن شهاب يقرأها للذكرى.
Sai an fassara wannan ko mu ci gaba? Mu ci gaba kawai ko? Ok, mu ci gaba. Akwai dogayen hadisai da za mu karanta ne yau, lokaci ne ke gudu. Ɗaya, babu qada'il fa'itati wastihbabi ta'jil qada'iha. Babu mai magana kan ranka sallolin da suka wuce da kuma so da ake na a gaggauta ranka su ya an tuna su. Imam Muslim ya haddathana Harmalatu ibn Yahya at-Tujibi قال أخبر ابن وهب قال أخبرنا يونس عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم حين قفل من غزوة خيبر، النبي صلى الله عليه وسلم lokacin da ya dawo daga yaƙin Khaybar, sara lailahu, yayi tafiyar dare, hatta idza adrakahu kara arasa, har lokacin da bacci ya cin mai sai ya tsaya ƙarshen dare domin yayi bacci. Wa qala li Bilal, sai ce ma Bilal, ikla lana laila, ka kiyaye muna dare, kai muna muraqabar dare, ka kiyaye muna domin mu samu sallar asuba. Fa salla Bilalun ma qaddara lahu, sai Bilal ya tashi da daddare yana ta sallah, ya sallaci abin da aka kaddara ya sallata, wata ya sallah da yawa da daddare. Wa nama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu, annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai ne suka yi bacci. Falamma taqarraba al-fajr, lokacin da alfijiri yayi kusa fitowa, istanada Bilalun ila rahilatihi muwajih al-fajr, sai Bilal ya jingina ga abin hawa ne yana dibi inda alfijiri zai ketowa. Fagalabat Bilalan ainahu, sai idon Bilal suka rinjaye shi, watan bacci ya kama shi. Wa huwa mustanidun ila rahilatihi, ya jingina ga abin hawa nai. Walam yastayqiz Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wala Bilal wala ahadun min ashabihi hatta darabatuhum ash-shamsu. Da annabi sallallahu alaihi wasallam da Bilal da kowa cikin sahabbai ba wanda ya falka sai da rana ta buge su, kaifin rana kenan, zafin rana. Fakana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam awwaluhum istiqazan, annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya fara falkawa cikin su. Fafazi a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faqala, sai annabi ya tashi ya ce ya Bilal, ya farga ya ce ya Bilal, Faƙala Bilalun, sai Bilal ya ce, akhadha bi nafsi alladhi akhadha bi abi anta wa ummi ya Rasulullahi bi nafsika. Wannan da ya riƙe rayuwarka ka kasa tashi, shi ma ya riƙe rayuwata, shine bacci ya Rasulullah. Na ba da mahaifiya da mahaifiyata fansa gare ka, wani abin da ya hana ka tashi shi ya hana ni tashi. Zaka ina da uzuri babba ni ma. Wa qala, sai annabi qala, sai annabi ya ce iktadu, ku motsa mu yi gaba. Faktadu, sai aka rawahilahum, suka motsa raƙummansu. Thumma tawadda'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sannan annabi yayi alwala bayan an yi gaba. Wa amara Bilalan fa aqama as-salata fa salla bihim as-subha. Walamma qafa as-salata qala, lokacin da ya gama sallah sai ya karanta wannan ya ce, man nasiya salata falyusalliha idza zakaraha, duk wanda ya manta sallah ya sallace ta lokacin da ya tuna ta. Fa inna Allaha qala aqimis salata lidhikri, domin Allah ya ce ku tuna sallah, ku yi sallah, ku tsaye da sallah domin ambatona ko kuma domin tunawa da ni. Wa qala Yunus wa kana mushabin yaqra'uha lidhikra, yana cewa aqimis salata lidhikra, domin ku tuna da ni. Tayyib, hadisi na gaba duk shine da karanta mana shi ba za mu fassara ba, amma hadisi na gaba ya gaya mana me yasa annabi ya ce musu iktadu, ku tashi mu yi gaba, saboda me? Saboda wajen akwai shedan. Karanta.
قال وحدثني
Iso shine daban-daban za mu karanta yau, daban-daban ne dukkanin su. Annabi sallallahu alaihi wasallam sallah ta kubce mai nan, sallah ta kubce mai, za mu ji kowace.
قال وحدثني محمد بن حاتم ويعقوب بن إبراهيم كلاهما عن يحيى قال ابن حاتم حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثنا يزيد بن كيسان قال حدثنا أبو حازم عن أبي هريرة قال عرسنا مع نبي الله صلى الله عليه وسلم فلم نستيقظ حتى طلعت الشمس، فقال النبي صلى الله عليه وسلم ليأخذ كل رجل برأس راحلته فإن هذا منزل حضرنا فيه الشيطان.
An yi kiran sallah. Eh, nan shi ya ce musu iktadu shine li ya'khudh kullu rajulin bi ra'si rahilatihi.
قال ففعلنا، ثم دعا بالماء فتودأ ثم سجد سجدتين، وقال يعقوب ثم صلى سجدتين ثم أقيمت الصلاة فصلى الغداء.
Wannan sajdatain menene? Rakatayil fajar. Wani ya tambaya ba a kiran sallah ba. Wasu hadisai na kisoshin gaba za su gaya mana a kiran sallah, don haka ana yi kawai. Wata ran ba komai sai an rawaito shi a kissa ɗaya ba. Tayyib.
قال وحدثنا شيبان بن فروخ قال حدثنا سليمان يعني ابن المغيرة قال حدثنا ثابت عن عبد الله بن رباح عن أبي قتادة قال خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال إنكم تسيرون عشيتكم وليلتكم وتأتون الماء إن شاء الله غدا. فانطلق الناس لا يلوي أحد على أحد. قال أبو قتادة.
Wannan lasfika ba ta yi ba a damun makwabta kuwa? Ko sai ka ɗan rage kila kaɗan ko? Bismillah.
قال أبو قتادة فبين رسول الله صلى الله عليه وسلم يسير حتى بهار الليل وأنا إلى جنبه. قال فنعس رسول الله صلى الله عليه وسلم فمال على راحلته، فأتيته فدعوته من غير أن أوقظه حتى على راحلتي. قال ثم صار حتى توحر الليل ما حتى تهور الليل مال عن راحلته.
Tahawwara. Famala, baka da famala? Mala ne ka gare ka? Bismillah.
حتى تهور الليل مال عن راحلته. قال فدعوته من غير أن أوقظه حتى اعتدل على راحلتي. قال ثم سار حتى إذا كان من آخر السهر مال ميلة هي أشد من الميلتين الأوليين حتى كان ينجف. ثم قلت هذا راكب آخر، حتى اجتمعنا فكنا سبعة ركب. قال فمال رسول الله صلى الله عليه وسلم على الطريق فوضع رأسه ثم قال احفظوا علينا صلاتنا. فكان أول من استيقظ رسول الله صلى الله عليه وسلم والشمس في ظهره. قال فقمنا فزعين، ثم قال اركبوا، فركبنا فسرنا حتى إذا ارتفعت الشمس نزل ثم دعا بميدعة كانت معي فيها شيء من ماء. قال فتودع منها وضوءا دون وضوء دون وضوء. قال وبقي فيها شيء من ماء. ثم قال لأبي قتادة احفظ علينا ميضأتك فسيكون لها نبأ. ثم أذن بلال بالصلاة فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ركعتين ثم صلى الغداة فصنع كما كان يصنع كل يوم. قال وركب رسول الله صلى الله عليه وسلم وركبنا معه. قال فجعل بعضنا يهمس إلى بعض ما كفارة ما صنعنا بتفريطنا في صلاتنا. ثم قال أما لكم في أسوة؟ ثم قال أما إنه ليس في النوم تفريط، إنما التفريط على من لم يصلي الصلاة.
حتى يجيء وقت الصلاة الأخرى، فمن فعل ذلك فليصلها حين ينتبه لها، فإذا كان الغد فليصلها عند وقتها. ثم قال: ما ترون الناس صنعوا؟ قال: ثم قال: أصبح الناس فقدوا نبيهم، فقال أبو بكر وعمر: رسول الله صلى الله عليه وسلم بعدكم لم يكن ليخلفكم. وقال الناس: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم بين أيديكم، فإن يطيعوا أبا بكر وعمر يرشدوا. قال: فانتهينا إلى الناس حين امتد النهار وحمي كل شيء، وهم يقولون: يا رسول الله، هلكنا، عطشنا. فقال: لا، لا هلك عليكم. ثم قال: أطلقوا لي غمري. قال: ودعا بالميدأة، فجعل رسول الله صلى الله عليه وسلم يصب وأبو قتادة يسقيهم، فلم يصب أبو قتادة يسقيهم، فلم يعد أن أرى الناس أن رأى الناس ماء في الميدأة تكابوا عليها.
An ra'a an-nasu. Duk takabu gare ku?
نعم.
Duk takabu gare ku duka? Ɗayyib. Ci gaba.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحسنوا الملاء، كلكم سيروى. قال: ففعلوا، فجعل رسول الله صلى الله عليه وسلم يصب وأسقيهم حتى ما بقي غيري وغير رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال: ثم صب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم صب رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال لي: اشرب. فقلت: لا أشرب حتى تشرب يا رسول الله. قال: إن ساقي القوم آخرهم شربا. فقال: فشربت وشرب رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال: فأتى الناس الماء جامين رواء. قال: فقال عبد الله بن رباح: إني لأحدث هذا الحديث في مسجد الجامع إذ قال عمران بن حصين: انظر أيها الفتى كيف تحدث، فإني أحد الركب تلك الليلة. قال: فقلت: فأنت أعلم بالحديث. فقال: ممن أنت؟ قلت: من الأنصار. قال: حدثهم فأنتم أعلم بحديثكم. قال: فحدثت القوم، فقال عمران: لقد شهدت تلك الليلة وما شعرت أن أحدا حفظه كما حفظته.
Tayyib. Wannan kissa cike take da mu'jizojin Annabi sallallahu alaihi wasallam da abubuwan mamaki. Imam Abu Dawud ya ce haddathana Shayban ibn Farrukh qala haddathana Imam wa Muslim. Imam Muslim ya ce haddathana Shayban ibn Farrukh qala haddathana Sulaiman yani ibn Mughira qala haddathana Thabit an Abdullah ibn Rabah. Abdullah ibn Rabah nan ku kiyaye muna shi. Shine ƙarshen hadisi yake cewa ya ba da labarin Imran bin Hussein ya magana da shi. Daga wa ya karɓo wannan hadisi Abdullah bin Rabah? Daga Abi Qatada. Shi Abdullah bin Rabah tabi'i ne. Zaka ya karɓi hadisin daga sahabi. Abdullah bin Rabah tabi'i ne amma ɗan Madina ne. Kun fahimta ko? Ɗan Madina ne. Zaka ya karɓi hadisin daga Abu Qatada al-Ansari wanda ke ɗan Madina ne. Zaka shi ya zo yana ba da labarin wannan hadisin can ƙarshe za mu ji Imran bin Hussein ya suka yi da shi. Qala Abu Qatada ya ce khatabana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faqala, Annabi sassa ya yi muna huɗuba, ya ce muna ba huɗubar Juma'a ba, ana tafiya ga hanya ne, suna cikin daji. Annabi ya tara su yi musu magana, sai ya ce musu: innakum tasiruna ashiyatakum wa lailatakum wa ta'tuna al-ma'a insha Allahu gadan. Yace za ku yi tafiya da yamma da daddare, sai gobe za ku cimma ruwa. Kaga akwai haɗari ko? Matafiya suna tafiya ga hanya, ce babu ruwa kusa, sai kun tafi, kun yi tafiya yamma, kun yi dare, sai gobe za ku cimma ruwa. Fanṭalaqa annasu la yalwi ahadun ala ahadin, sai mutane suka ci gaba ta babu mai juwa ya kalli wani. Akwai kishirwa, akwai damuwa, akwai an gaya musu cewa ba za ma su cimma ruwan ba. Kun ga wannan mu'jiza ce ta Annabi sai ya gaya maka inda zaka cimma ruwa, sai ka yi tafiyar ka za ku cimma ruwa. Qala Abu Qatada, Abu Qatada ya ce fa bainama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasiru hatta hara al-lailu wa ana ila janbihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam muna tafiya da shi har dare yayi tsakiya, ina gefe nai. Tunda tafiya ake ta yi, tafiya sai gobe za a cimma ruwa. Ba in ana irin wannan tafiya ba haɗewa ake a tafiya ba gungu gungu, wani yayi nan, wani yayi nan, wani ya ga wata hanya ya amin, an dai san inda aka yi. Aje za a je Kano ne, an ce to za a tsaya Gusau a huta. Kawai kowa ya kama hanya, wani ya bi daidai tsakiya, wani ya bi gefe, wani ya bi ta inda inuwa inuwa, haka suka yi ta tafiya. Qala fa na'asa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi yayi angaje tsakiyar dare, sai angaje na bisa raƙumi ne. To amma kusa akwai abin tangalewa, ina tangale. Famala an rahilati, sai karkace daga abin hawa nai. Fa ataituhu fa da'amtuhu, sai ni zo ni gyara mai zama bisa abin hawa ne, in gyara shi. Min gairi an uqizahu, ba tare da na tar da shi da bacci ba. Hatta i'tadala ala rahilati, har ya daidaito akan abin hawa nai.
Thumma sara hatta tahawwara al-lailu, sannan muka ci gaba tafiya har mafi yawan dare ya tafi, yanzu ba rabin dare ba. Famala an rahilatihi, sai ya koma karkacewa daga abin hawa nai. Qala, sai ce fa da amtuhu min ghairi an uqidhahu, sai ni koma mai da shi bisa abin hawa ne ba tare da na falkar da shi ba, hatta atadala ala rahilati, har yadda daidaito akan abin hawa nai. Qala, sai Abu Qatada ya ce thumma sara hatta idza kana min akhir sahari, sannan muka yi tafiya har ya kasance ƙarshen dare, daidai wajen lokacin sahur. Mala mailatan hiya ashaddu min almailatayn alulayayn, sai annabi ya koma karkatuwa daga abin hawa ne, wannan karkatar ta fi tsanani bisa ga biyu na farko. Hatta kada yanjafilu, har annabi sallallahu alaihi wasallam ya kusa faɗowa sallallahu alaihi wasallam. Fa ataituhu fa da amtuhu, sai ni zo ni gyara zama ne bisa abin, daidaita shi bisa abin hawa ne. Farafa rasahu fa qala, sai ya dago kai ne sai ya ce, kaga yanzu ya falka. Kaga akwai dalilai da yawa da zai sa ya falka yanzu ko? Na farko dai karkatar tafi wa'ancan, don haka gyara wanda za a yi tafi. Na biyu an kawo ƙarshen dare, don haka an daɗe ana bacci, lokacin tashi dama yayi. Sai faƙala, sai ce man haza, wane ne wannan? Qultu Abu Qatada, nace Abu Qatada ne. Qala wa mata kana hadha sayruka minni, tun yaushe kake gyara ni in ni karkace bisa abin hawa? Masiruka minni, a sayraka, akwai sayraka akwai masiraka. Ku kuna da masiraka ko? Ni kuma ina da sayraka. Yace fil matbu masiraka, wanda aka buga masiraka, amma idan yake cikin matbu sayraka. Mata kana hadha sayraka minni, tun yaushe kake da wannan aiki inda nake, tun yaushe haka yake kake ta gyara ni in ni karkace bisa abin hawa? Qultu ma za la hadha masiri mundu layla, nace ai haka nake tun dare, duk dare haka muka yi ta yi da kai ya Rasulullah. Qala, sai annabi ya ce hafizaka Allahu bima hafizta bihi nabiyahu, ya ce Allah ya kiyaye kai da ka kiyaye mai annabi ne. Thumma qala, sannan sai annabi ya ce hal tarana nakhfa ala nasi, kana ganin mun bace ma mutane wannan ta yadda muka yi, ina sauran mutane, ga alama mun bace musu. Thumma qala, sai ce hal tara min ahadin, kana ganin ɗaya daga cikin jama'ar da muke tafe da su? Qultu hadha rakibun, thumma qultu hadha rakibun akhar, nace ga wani mahayi nan kusa da mu, kuma ga wani mahayi nan kusa da mu. Hatta ijtama'na fa kunna sab'ata rakbin, har muka haɗu har mahaya bakwai ga mu tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala, sai ce famala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an tariqi, sai annabi ya kauce ma hanyar da suke tafiya akai. Fa wada'a ra'sahu, sai ya gincira kai ne, ya ce bai ya dan huta tun da ƙarshen dare yayi kafin sallar asuba. Thumma qala, sai ya ce ihfazu alaina salatana, ku kiyaye muna sallar mu, lokacin sallah ku tassan sai mu yi sallah. Fa kana awwala man istayqadha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa shamsu fi dhahrihi, na farko da ya fara falka shine annabi sallallahu alaihi wasallam, ga rana har gabai ne, wato ko da ya falka har rana ta fito, dukkan su ba su samu sallah cikin lokaci ba. Qala fa qumna fazi'ina, sai Abu Qatada ya ce muka tashi firgice. Thumma qala, sannan sai annabi ya ce irkabu, ku hau mu tafi. Farakibna fasirna hatta idza tafa'at ash-shamsu nazala, muka hau muka yi tafiya sai da rana ta daga sannan muka sauka. Summa da abi miva'atin kanat ma'i, sannan ya ce ka mai wata gora da attare da ni, fiha shay'un min ma'in, akwai wani abu na ruwa ciki. Qala fatawadda'a minha wudu'an duna wudu'in, sai annabi yayi alwala ba irin wanda ya saba yi, wata yayi alwala kaɗan don kai kan ruwa su ɓaci, tun ana tafiya ne babu ruwa. Wannan yar gorar sai annabi ya alwala kaɗan ba irin wanda ya saba yi ba. Qala wa baqiya fiha shay'un min ma'in, sai wani abu dan kaɗan na ruwa ya rage cikin gorar. Thumma qala li Abi Qatada, sai annabi sai ya ce ma Abu Qatada ihfaz alaina mi ba'ataka, kiyaye muna wannan gorar taka, fa sayakunu laha naba'un, za ta yi labari, za a ji ta har runjin sambu ko ina sai an ji labarinta. Thumma adhana Bilal bis salati, sannan Bilal ya kiran sallah wannan lokacin. Fa salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam raka'ataini, annabi ya raka'atay al-fajr kenan. Thumma sallal ghadata, sannan ya salla asuba. Fa sana'a kama kana yasna'u kullu yawmin, yayin yadda yake kullun, yayi raka al-fajr, yayi sallah asuba, yayi afkar dinai. Qala, sai Abu Qatada ya ce wa rakiba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam farakibna, sai annabi ya hau mun ka hau, ko ba rakibna gare ku ba, ku kuna da wa rakibna ba fa ba ko wa gare ku. Annabi sallallahu alaihi ya hau mu muka hau muka yi tafiya ma'ahu. Qala, sai Abu Qatada ya ce faja ala ba'duna yahmisu ila ba'd, sai sashen mu suka dinga yin magana cikin kunnen sashe, wato suna karanta magana ba sun ajiya. Ma kafaratu ma sana'ana bi tafri'ina fi salatina, mi aka fara abin da muka yi mu yi jinkirin sallah, mi za mu yi mu mai da wannan aikin da muka yi. Sun bakala, sai annabi ya ce musu amma lakum fiyya uswa, shin ba ku da abin koyi gare ni? Ai ni ma haka na yi, don haka ba wani babban abu ba ne. Thumma qala, sai ya ce musu amma innahu laysa fi an-nawmi tafritun, wanda yayi ku sani fa wanda yayi bacci bai yi sake ba, wanda bacci ya kwashe shi har lokacin sallah ya wuce ba za a ce yayi sake ba. Inna tafriqu ala man lam yusalli salata hatta yaji'a waqtu salati al-ukhra.
Wanda ya sake shine wanda ke barin sallah har lokacin wata sallah ya zo sannan ya yi ta. Faman yaf'al zalika, wanda ya yi bacci sallah ta kubce mai. No mi gare ku, ku kuna da man fa'ala ko? Wa man fa'ala zalika, wanda yayi haka, falyusalliha hina tanabbaha, ku kuma kuna da hina yatanabbahu ko? Eh, yantabihu ko? Eh, zace wanda yayi haka, wanda yayi bacci, to ya sallaci sallar lokacin da ya tuna. Wannan shine babin da Imam Muslim yayi, a yi gaggawar mai ranka ta ko? Yace wasu ce babu ta'jili qada'iha. Tayyib, sai me? Fa idza kana al-gadu, idan gobe ta yi, falyusalliha inda waqtiha, ya sallace ta lokacin ta. Wasu da yawa ba su fahimci wannan jumlar ba, sai in sallah ta kubce maka yau, gobe in azhar ta yi, in ta azhar ce yau, gobe sai ka koma maimaita ta. A'a, ana nufin azhar din gobe ka tabbata ka yi ta lokacin ta, ba wai ta yau din ka jinkirta ta. Wasu na jinkirta ta yau, in mutum yayi sallah azhar ta kubce mai yau, sai ya batta tun da la'asar ta yi, sai gobe da azhar ya koma yin ta. Saboda me? Saboda zan ce fa idza kana al-gadu falyusalliha inda waqtiha. A'a, abin da kai ta gobe ka tabbata ka sallace ta cikin lokacinta. In sallah ta kuce maka yau ta asuba ko azhar ko la'asar ko magariba, to annabi ya umurce ka gobe ka tabbata ka sallace ta lokacinta. Haka wannan sallah ita kanta ka kiyaye ta. Saboda me? Saboda shedan zai baka in ka ta yau ta gobe haka zaka dinga ta kubce ta. Haka ita kana da wani special assignment na tabbata cewa gobe azhar ce yau ta kubce min, haka gobe azhar din ba za ta kubce min ba. Mun fahimta? Thumma qala, sai annabi ya ce, ma tarawnan nasa sana'u. Wayan kun ga yanzu mutum bakwai ne tare da shi ko? Sai ce, ku ganin sauran mutane sun yi? Ku ba labarin sauran mutane da muke tafe da su, kuna ganin me labarin su? Thumma qala, sai annabi ya ce, asbahan nasu faqadu nabiyahum. Mutane sun wayi gari annabi ya bace musu, suna can suna ta neman annabin su. Faqala Abubakar wa Umar, sai Abubakar da Umar suka ce, annabi ke ba da labarin abin da aka yi, suka ce Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba'adakum. Abubakar da Umar sun ce musu annabi yana baya. Walam yakun liyukhallifakum, bai yiwa annabi ya bakku baya, yana can baya, bai yiwa yana gaba. Wa qala nasu, sai mutane suka ce musu, inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baina aydikum, annabi na gaba. Sai annabi ya ce, fa in yuti'u Ababakar wa Umar yarshudu, in suka wa Abubakar da Umar da'a za su shirya. Ji wannan a hanya ma ya bace, ya bi shawarar Abubakar da Umar shirya ake yi. Don haka babu yadda wani ya zo kuma yana suka yana cewa kaza kaza kaza. A hanya ana tafiya an bace a daji, shawara ya ɗauki ta Abubakar da Umar, to za a gane daidai. Allah ya ƙara yadda da su. Qala fantahaina ila nasi hinam taddan naharu, sai ya ce muka je muka cimma mutane muka yi tafiya. Don haka kenan mutane sun yarda da shawarar Abubakar da Umar, sun ce mu tsaya mu jira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muka iske su lokacin da rana ta taso ta yi tsakiya, wa hamiya kullu shay'in, komai yayi tsananin zafi. Ku tuna tun jiya suna jin kishin ruwa. Wahum yaquluna, suna cewa ya Rasulullahi halakna atishna, ya manzo Allah mun halaka, kishirwa muka ji, kishirwa muka ji. Fa qala, sai ya ce la hulka alaikum, babu halaka gare ku. Thumma qala, sai ya ce atliqu li gumari, ku san mini akushi na, kwano na da a cikin raƙumi, cikin lodi na raƙumi ko. Qala wada abil midati, sai ya ce ma Abu Qatada kawo wannan ruwan naka, abin nan gorar taka. Faja ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasubbu, sai annabi sallallahu alaihi ya ɗauki gorar yana zubawa, wa Abu Qatada ta yusqihim, Abu Qatada yana ba su ruwan suna sha. Falam ya'du an ya annasul ma'a fi mida'atin fakabbu gare ku ko takabu ko takabu alaiha, mutane suna ganin ruwa na fitowa sai suka yi kowa suna gogoriyo kowa ya samu. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sai ya ce ahsinul mala'a, ku gyara kanku, ku gyara yadda kuke tafiyar da lamarin ku, ku gyara gogoriyon ku, ku bi a hankali, ku abilayi kullukum sayarwa, kowa sai ya koshi da ruwan nan. Qala, sai annabi, sai Abu Qatada ce fa fa'alu, sai suka natsu lokacin. Faja'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasubbu wa asqihim, sai annabi ya dinga zubawa daga wannan goran, ni kuma ina ba su suna sha, hatta ma baqiya gairi wa gairu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, har ya kasance kowa ya sha saura ni da annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga wannan gorar ta yi labari ko? Annabi ya ce aje ta za ta yi labari. Qala, sai Abu Qatada ya ce thumma sabba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa qala li shrab, sai annabi ya zuba ya ce to kai Abu Qatada sha. Fa qultu, sai nace la ashrabu hatta tashraba ya Rasulullah, ya ce bazan sha ba annabi sai kai ka fara sha. Qala, sai annabi ya ce inna saqiyal qaumi akhiruhum shurban, ai mai zuba ruwa shi ka sha da ƙarshe. Wannan ka'ida ce Imam Nawawi ya ce haka yake ga abinci, ya ce wa fi ma'anahu ma yufraqu alal jama'ati min al ma'kuli ka lahmin wa fakihatin wa mashmumin wa ghairi dhalika, wallahu a'lam.
Duk mai raba abinci shi ka ci da ƙarshe. Don haka bai yiwuwa ka fara canyewa. A ka aji naka gehe? Kai ka fara ɗiba kenan. Eh, mai ci shi ka ci zai ɗiba da ƙarshe. Sai ya kafa kafa kai ya ƙare, domin in ya fara ci ya ƙoshi zai iya ko da rabi ka zuwa ce ya ƙare, a zuzzuba mu wasu bai kula ba, amma ya san cewa akwai wanda ba su ci ba da yawa. Yana cikin su ai shi ne ai akwai wanda ba su ci ba.
Ya ga zai ƙara wa mutane kuma ga mutane.
Na?
Kenan wanda ya kasa abu shi zai ɗauka daga
A hasanta, a haka ake ko wajen ko na wajen Hausawa ko wanda ya kasa shi ka ɗauka da ƙarshe, kaga asali ne kenan, wanda ya kasa shi ka ɗauka da ƙarshe. Ayyub. Qala fa sharibtu, sai Abu Qatada ce sai ni sha, wa shariba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya sha shi ma. Qala, sai ce fa atan nasul ma'a, sai mutane suka zo ma wa'annan ruwan, ba annabi ya ce mu za su cin ruwa ba, jamina suna natse riwa an duk sun koshe da ruwan, ba su buƙatar su. Ga ruwa an cin musu amma ba a buƙatar su, ba a kuma annabi ya ga musu za su cimma ruwa sallallahu alaihi wasallam. Qala Abdullah bin Rabah, Abdullah bin Rabah tabi'a hadisi ya ce inni la uhaddithu hadha alhadith fi masjid aljami', ina ba da labarin wannan hadisi a cikin wani masallacin Juma'a babba. Idh qala Imran ibn Husayn, sai Imran bin Husayn radiyallahu anhu ya ce unzur ayyuhal fata kaifa tuhaddithu, ya kai wannan saurayi dibi abin da kake ba mutane labari, na ka samu wannan labarin. Fa inni ahadu rakabi tilka laila, ina cikin waɗanda suka yi hawa wannan yini, ina cikin ɗaya daga cikin waɗannan mutanen, tare da ni aka yi wannan tafiyar. Qala, sai Abu Qatada ya ce qultu, sai nace fa anta alamu bil hadith, ka hini sanin labarin tunda kai gaba ka gare ka aka yi. Fa qala, sai ce mai mamma anta, kai daga ina kake? Qultu min al ansari, ni cikin mutanen Madina nake. Qala fa hadith wa anta alamu bi hadithikum, kai ba su labari, kai kafi sani tunda kai daga Madina kake, watan ka san labarin kenan. Qala fatahaddathu alqawm, sai ci gaba da ba mutane labarin. Fa qala Imran, sai Imran bin Hussein ya ce laqad shahidtu tilka laila, lalle na halarci wannan daren da ni aka yi. Wa ma sha'artu anna ahadan hafizahu kama hafiztuhu, bai tsammani akwai wanda ya haddace shi kamar yadda haddace shi ba sai yau na ga ashe akwai wani ya haddace la aka yi labarin duka. Kaga wannan hadisi ya nuna mana mu'ujizoji na Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya nuna muna cewa wannan ba shine gaibu ba, amma dai Allah ya sanar da shi da abin da zai auku, cewa ga abin da mutane ke cin suna ba da labari. Kuma a wannan ma kaifin hankali yana iya gane wannan mutanen nan ya zamna tare da su ya daɗe, don haka zai iya sanin duk halin su, ga abin da Abubakar da Umar za su ce, ga abin da annabi, ga abin da sauran mutane za su ce. Sannan wannan ma su ma abin da Abubakar da Umar suka ce na annabi na baya, shi ma ba wani sanin gaibu ba ne, kawai hankali ne da sanin annabi yau da gobe. Saboda sun san suka ce annabi bai yiwa ya tai gaba yaban mutane ne, sun san haka yake. In kun tuna hadisin Anas Jabir ko da annabi yana tafiya baya ya same shi da raƙumi ne ya kasa tafiya, haka yake ko da shi baya yake tsayawa. Haka sun sani yau da gobe annabi bai yiwa a ce tun jiya muna tafiya ba mu gan shi ba a ce wai yayi gaba ya wuce da sauri, a'a yana baya. Kuma akwai cewa sallah ana yin kiran sallah in lokacin sallah ya wuce, ana tafiya a hanya a daji ba cikin gari ba, saboda cikin gari zaka hirgita mutane ba su san kowace sallah ba ce lokacin ta ya wuce. Sannan kuma ana rakta alfajar bayan an kira sallah ko da rana ta fito, sannan a yi sallah. Sannan ana so a gaggauta sallah domin annabi ya faɗi mutum ya yi ta lokacin da ya tuna ta. Sannan akwai wajen da in ka yi bacci ana tafiya kila shida a wurin da haka sai a ɗaga a yi gaba sannan a koma sallah. Na? Cewa annabi sallallahu alaihi mutum ne kuma wannan duk ya fito. Ta sai mun kai ƙarshen babin nan, ga wani hadisi shi ma dogo irin wannan, karanta muna shi. Bai sai mun gama gaba ɗaya mai tambaya saboda lokaci.
وحدثني أحمد بن سعيد بن صخر الدارمي قال حدثنا عبيد الله بن عبد المجيد قال حدثنا سلمة بن الزرير العطاردي قال سمعت أبا رجاء العطاردي عن عمران بن حسين قال كنت مع نبي الله صلى الله عليه وسلم في مسير له فأدلجنا ليلتنا حتى إذا كان في وجه الصبح عرسنا فغلبتنا أعيننا حتى بزغت الشمس. قال فكان أول من استيقظ منا أبو بكر، وكنا لا نوقظ نبي الله صلى الله عليه وسلم من منامه إذا نام حتى يستيقظ. ثم استيقظ عمر فقام عند نبي الله صلى الله عليه وسلم فجعل يكبر ويرفع صوته بالتكبير حتى استيقظ رسول الله صلى الله عليه وسلم. فلما رفع رأسه ورأى الشمس قد بزغت قال ارتحلوا. فسار بنا حتى إذا.
إذا ابيضت الشمس نزل فصلى بنا الغداة، فاعتذر رجل من القوم لم يصلي معنا، فلما انصرف قال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا فلان، ما منعك أن تصلي معنا؟ قال: يا نبي الله، أصابتني جنابة. فأمره رسول الله صلى الله عليه وسلم فتيمم بالصعيد فصلى، ثم عجلني في ركب بين يديه نطلب الماء، وقد عطشنا عطشا شديدا، وبينا نحن نسير إذا نحن بامرأة سادلة لرجليها بين مزارتين، فقلنا لها: أين الماء؟ قالت: أيهاه أيهاه، لا ماء لكم. قلنا: فكم بين أهلك وبين الماء؟ قالت: مسيرة يوم وليلة. قلنا: انطلقي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. قالت: وما رسول الله؟ فلم نملكها من أمرها شيئا حتى انطلقنا بها، فاستقبلنا بها رسول الله صلى الله عليه وسلم، فسألها فأخبرته مثل الذي أخبرتنا، وأخبرته أنها
Muti.
موتمة لها صبيان أيتام، فأمر بروايتها فأنيخت.
Birawiyatiha.
فأمر براويتها فأنيخت فمج في العذلاوين العلياوين، ثم بعث بروايتها.
Birawiyatiha.
براويتها، فشربنا ونحن 40 رجلا إطاش حتى روينا، وملأنا كل قربة معنا وإداوة، وملأنا كل قربة معنا وإداوة، وغسلنا صاحبنا، غير أننا لم نسقي بعيرا وهي تكاد تندرج من الماء، يعني المزارتين. ثم قال: هاتوا ما كان عندكم، فجمعنا لها من كسر وتمر، وصر لها صرة، فقال لها: اذهبي فأطعمي هذا عيالك واعلمي أنا لم نزع من مائك. فلما أتت أهلها قالت: لقد لقيت أسحر البشر أو إنه لنبي كما زعم، كان من أمره زيتا وزيتا. فهدى زيتا وزيتا.
Zaita wa zaita.
فهدى الله ذاك السلم بتلك المرأة فأسلمت وأسلموا.
طيب، إمام مسلم حدثني أحمد بن سعيد بن صخر الدارمي قال حدثنا كنا da عبيد الله بن عبد الله عبد المجيد. طيب، قال حدثنا سلم بن زرير العطاردي قال سمعت أبا رجاء العطاردي عن عمران. أبا رجاء العطاردي shi ma sunan Imran, Imran daga Imran, Imran bin Husayn radiyallahu anhu قال كنا مع نبي الله صلى الله عليه وسلم في مسير له. Mun kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a wata tafiya da yayi. Fa adlajna lailatana, sai muka yi tafiyar dare muka yi, hatta idza kana fi wajhi subhi, har sai da aka yi daidai lokacin asuba, kusan asuba, a rasa na sai muka dan kwanta. Fagalabatna a ayyunana hatta bazagati shamsu, sai idanunmu suka rinjaye mu, bacci ya doke mu har rana ta dago. Fakan qala fakana awwala man istayqadha minna Abubakar, sai Abubakar ya kasance shine na farko da ya falka. Kun ga wannan ba waccan kissar bace ko? Gaba ɗaya daban ne na eh. Wa kunna la nuqidhu. Kun ga wannan da Annabi da Abubakar duk suna tare waje ɗaya. Ɗayan biyu zai yi kissoshi daban-daban ne, zai yi tafiya ɗaya ce to, amma tafiya da Annabi wancan ke yi a kwana 30 a hanya, zaka wancan amma mu labarin yini da dare, zaka zai yi wani yini da dare ne, zai kuma tafiya ce daban. Wa kunna la nuqidhu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min manamihi, mun kasance ba mu tadda Annabi sallallahu daga bacci ne, idan nama hatta yastayqiza, idan yayi bacci har sai ya falka. Thumma stayqadha Umar, sannan bayan Annabi ya falka sai Umar ya falka, bayan Abubakar ya falka sai Umar ya falka. Faqama inda nabiyillahi sallallahu alaihi wasallam, sai tsaya inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, faja'ala yukabbiru wa yarfa'u sautahu bit takbir, sai dinga kabbara yana daga sauti da kabbara. Bai ta sai ba, amma dai ga kabbara da yana yi da daga sauti ne har sai kaza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya falka. Falamma rafa'a ra'sahu wa ra'a ash-shamsa qad bazagat, lokacin da ya daga kai ne Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ga rana ta dago. Ala, sai ya ce: irtahilu, mu tafi. Fasara bina, sai ya tafi da mu, hatta iza biyaddat shamsu, har sai da rana ta yi fari, watan ta fito sosai. Nazala fa salla binal gadata, sai ya sauka yi muna sallar asuba. Fa atazala rajulun min alqaumi lam yusalli ma'ana, sai ɗaya daga cikin mutane yayi gefe bai yi sallah tare da mu ba. Kun ga nan ba ambaci kiran sallah ba, ba ambaci raka ta alfajar ba, amma kissoshi haka aka samu an yi, eh ana yi. Eh ana kiran sallah, eh ana kiran sallah. Saboda me? Ga mun samu hadisi Abu Qatada an yi kiran sallah. Ana rakta alfajar, eh ana yi. Mun samu hadisin Abu Qatada. Nan misa ba a faɗi ba, zai yi bai faɗi labarin ba, tunda ba duka komai da komai ya faɗi ba. Zai yi kuma ba a yi ba. To ko ba a yi ba ana yi dai. Kun fahimta ko? Sai zan ba dole ba ne, ba wajibi ba ne. Abinda a dole shi ya faɗi shine sallah asuba. Irin haka ta kama ba dole ba ne sai an kiran sallah. Ba ita tsarta alfajar kullum ba dole ba ne sai an yi. Don haka amma dai ana yi, eh, ana yi. Falamman sarafa, sai da annabi ya gama sallah, da ya ga wani bai sallah cikin su ba, lam yusalli ma'ana. Falamman sarafa qala lahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da annabi ya gama sallah sai ya ce, ya fulan, ma manaka an tusalliya ma'ana, ya kai wani, me hana kai sallah tare da mu? Qala ya nabiyallahi asabatni janabatun, ya ce ya manzo Allah, janaba ta same ni. Fa amarahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fatayammama bis sa'idi, sai annabi ya umurce shi ya taimama da fako, ya taimama. Fa salla, sai ya salla. Thumma ajjalani fi rakabin baina yadayhi, sai annabi ya jinkirtar da ni tare da wasu mahaya na lubul ma'a, muna neman ruwa, ce ku da kai da wani da wani ku je ku nemo muna inda ruwa suke. Wa qad atashna atashan shadidan, mun ji kishirwa, kishirwa mai tsanani. Ruwa suna da matukan muhimmanci a da, har yanzu inda ba a ci gaba ba suna da wannan muhimmancin. A yanzu ka sai dai inda ba a ci gaba ba. Eh, har yanzu ruwa a da suna da matukan muhimmanci, su ne duk inda ka ga gari ruwa ne. Suna cin kissan Zamzam, me yasa mutane suka zo suka tsaya inda Hajar alaihi salam? Saboda me? Saboda sun aika tsuntsu ya diba musu inda ruwa yake. Duk inda ka ga gari, duk inda ka ga gari, to ruwa akwai wurin. Mutane suna za su tafiya suna neman gari, suna neman gari inda za su zauna, saboda ba a rayuwa sai da ruwa. Yan kai inda akwai dan bulbul inda ruwa ke fitowa, ko inda an yi na rijiya ana cin musu, sai su tsaya ko kusan korama. Don haka wa'in za a tafiya ruwa ake ɗauka. Don shi in kana kan littattafan malaman fiqhu dukkanin su hukuncin jimi'a ahlar imami yake cewa taimama ga matafiyi, shi matafiyi yana taimama ko akwai ruwa, ko kana da ruwa, in kana tafiya kana da ikon kai taimama. Saboda me? Saboda zaka shanye ruwanka ne, zaka yi alwala da ruwanka ne, ba ta alwala alwala akwai wani abu da zaka yi. Don haka ruwa su na sha ne. Tayyib. Fa salla, sai ya salla bayan ya taimama. Thumma annabi sai ya jinkita da shi da Imran bin Hussein cikin masu neman ruwa. Sai ce fa maina ma nahnu nasiru, muna cikin tafiya wajen neman ruwa. Idza nahnu bimra'atin sadilatin rijlaiha baina mazadataiha, sai muka cimma wata mata ta azo kafafunta bisa ga manyan tulunanta, ta samu ruwa kenan. Kun ga irin wannan, kun ga masu ɗaukar ruwa da jaki ko? In tulu na gefen mangala, gefen mangala, shi kuma ya aza ƙafafu ne saman tulun. Kun fahimci irin wannan? To haka suka ga wannan matar ta ɗauko abin hawanta da mangala gefe guda biyu ko ina tulu babba, ta aza ƙafafunta sama. Wannan irin tulun na fata ne kamar sulke babba, wanda yake aka ƙara mai fata da wata fata sai babba haka yake, kamar yadda kuka ga, kun ga kamar yadda kuka ga rago in an busa, ya busa rago, kun ga ƙafa ta yi bayan an yanke. To haka ake yin irin wannan, sai a ɗinke, sai kasance cewa ga wajen ƙafa, ga wajen ƙafa, kamar dai dabba haka ake ajiye shi. Eh, salka, salka, amma babbar salka, babbar salka, ƙirab ake fasara da salka, duka ɗaya ne. Sai ya kasance in mutum ya tashi ɗiban ruwa, ko san kila wajen ƙafa ko wajen wuya, kun fahimta ko? Duk inda ake kwancewa ne sai ruwan su tuɗu. Haka ne? Sai na muke? Faƙulna la, sai muka ce mata ainal ma, ina ki samun ruwa, ina za a ɗauko ruwa? Qalat aiha aiha la ma alakum, tace babban magana, babban magana, ai babu ruwa, baku da ruwa. Ruwa kuka nema nan da kuke, ai baku da ruwa. Qulna fa kan baina ahliki wa bainal ma, muka ce tsakanin gidanku da ruwa da kika ɗauko ruwan nan, ga mun ga hakin kawo gida, tsakaninku da ruwa halan menene, wace tafiya ce? Qalat masiratu yawmin wa layla, ya ce tahiyyar yini da dare. Haka yan ruwa kuka nema sai kun yi kwana ɗaya kuna tafiya ku cimma ruwa. Qulna in taliki ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, suka ce to mu je da ke inda annabi sallallahu alaihi wasallam, daga ruwa ya samu nema kuma mun ga ruwa. Mutahi. Qalat wa ma rasulullahi, tace wa an manzo Allah ku ba na ga ɗaukar ruwa. A cikin Sahih Bukhari ya zo wannan, tace hadha sabi, wannan wanda ya ta addinin mutane ne ya ce da wani sabon addini. Suka ce hadha alladhi turidina, wanda kike nufi. Ba su ce mata eh ba, shine wanda ya hidda ya fita da addini ne. Sai suka canza, suka ce wanda kike nufi, tunda shi take nufi. Tsaye. Sai na muke?
Ina muke? Falam numallika min amriha shay'an, ba mu batta da al'amarinta komai ba, ta mu bata zaɓi ba, dole sai mun tafi da manzo Allah da ita. Hatta talaqna biha, har muka tafi da ita. Fastaqbalana biha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, muka fuskanci Annabi sallallahu alaihi wasallam da ita, wata muka zo mai da ita. Fasa'alaha, sai tambayta, fa akhbaratu mithla alladhi akhbaratna, tabbashi labari irin wanda tabbamu. Fa akhbaratu annaha mutimatun laha sibyanun aitam, tace an rasu an ban min marayu suna da ɗeban maruwa, don kaga ka ɗauke mata ruwa. Sai ta bashi uzuri cewa la marayu gare ni ko suna da ɗeban maruwan nan. Fa amara bi rawiyatiha fa unikhat, sai Annabi ya ce raƙuminta a gurfanar da shi, aka gurfanar da shi. Fa majja fi azlawainil ulyawaini, sai Annabi yayi furji, ya tofa baki ne cikin bakin tulun na sama guda biyu, ya ce amin. Thumma ba'atha bi rawiyati hasan, ya ce a tadda abin hawan, a tadda raƙumin. Fasharibna, muka sha ruwan. Wa nahnu arba'una rajulan aw arba'una rajulan itashun, mutum 40 muke masu tsananin kishirwa, duk muka sha. Hatta rawina, har muka koshi da ruwan. Wa mala'na kulla qirbatin ma'ana wa idawatin, muka cika duk wani tulu da wani shantali da attare da mu, duk sai da muka cika shi da ruwa. Duk abin ɗibar ruwa da muka ture shi sai da muka cika. Wa gassalna sahibana, sannan abokinmu muka yi mai wanka, wato wanda ake da janaba aka bashi ruwa ya je wanka. Gaira anna lam nasqi ba'iran, sai da ban ba raƙuman mu ruwan ba. Wa hiya takadu tan riju min alma'i, yani almazadataini, wannan sulken guda biyu sun yi kusa su cika da su fashe saboda yawan ruwa. Mutum 40 sun sha, mun cika kayanmu, amma har yanzu ruwan suna nan cike, babu abin da ya rage. Sun maƙala, sai Annabi ya ce hatu ma kana indakum, ku kawo mata abin da a gare ku, tattara mata mai dabino mai komai. Fajama'ana laha min kisarin wa tamrid, muka hada mata yar guntattan masa busassa da dabino muka tattara mata. Wa sarra laha surra, Annabi ya mata yar jikka ta abinci. Fa qala laha, sai ya ce mata idhabi fa at'imi hadha iyalaki, ki je ki ciyar da iyalinki wannan abin, ga abinci kan marayu. Eh, ya biya ta, amma ba biyan ta yi ba. Ga abin da ya ce mata: wa alami, ki sani, anna lam narza min ma'iki, ba mu ɗebi komai cikin ruwanki ba. Ba tulu da ke zo cike da ke zo ga so ki zaki koma, ba ruwanki muka ɗiba ba, haka ba kuɗin ruwa ne muka biya ki ba, kawai da mun taimake ki ne. Falamma atat ahlaha, lokacin ta zo inda mutanenta, qala, sai ta ce laqad laqitu ashar bashari, na cimma wanda na haɗu da wanda ya kowa iya dabo yau. Aw innahu lanabiyyun kama za'ama, ko kuma annabi ne kamar yadda ya faɗi. Wannan dai ba a haka banza, ko dai annabi ne ko kuma ya kowa iya dabo, saboda ya yi min dabon ruwa yau, na ga dabon ruwa. Fa kana min amrihi zaita wa zaita, kun ji kaza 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 ya auku tsakanina da shi. Fahadallahu zaka sarmi bi tilkal mar'a, sai Allah ya shiryar da wannan garin gaba ɗaya da wannan matar. Fa aslamat wa aslamu, ta musulunta suka musulunta, radiyallahu anhu. So kaga wannan duk yana nuna muna game da ruwa ne ko? Duk yana nuna muna cewa sallah in ta kubce, ana ranka ta, kuma ana so a gaggauta ranka ta. Amma in sallah asuba ce, kila inda aka kwanta, kowace sallah ce, zai shaɗan yana wurin, sai a ɗaga zuwa gaba. Tayyib, sai muna sauran hadisan, lokaci ya yi ko?
قال حدثنا إسحاق بن إبراهيم الحنظلي قال أخبرنا النضر بن شميل قال حدثنا عوف بن أبي جميلة الأعرابي عن أبي رجاء العطاردي عن عمران بن حصين قال كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر فسرينا ليلة حتى إذا كان من آخر الليل قبيل الصبح وقعنا تلك الوقعة التي لا وقعة عند المسافر أعلى منها، فما أيقظنا إلا حر الشمس. وساق الحديث بنحو حديث سلم بن زرير وزاد ونقص، وقال في الحديث: فلما استيقظ عمر بن الخطاب ورأى ما أصاب الناس وكان أجوف جليدا فكبر ورفع صوته بالتكبير حتى استيقظ رسول الله صلى الله عليه وسلم، حتى استيقظ رسول الله صلى الله عليه وسلم لشدة صوته بالتكبير. فلما استيقظ رسول الله صلى الله عليه وسلم شكوا إليه الذي أصابهم، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا ضير، لا ضير، ارتحلوا، واقتص الحديث.
Akwai abin da ku gane ba cikin wannan? Wa kana ajwafa jalidan, ya kasance mai babban sauti. Sayyidina Umar sai dinga kabbara, fa kabbara wa rafa sautahu bit takbir. Na'am, shikenan, mu ci gaba.
قال حدثنا إسحاق بن إبراهيم قال أخبرنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن سلمة عن حميد عن بكر بن عبد الله عن عبد الله بن رباح عن أبي قتادة.
Bakar bin Abdullahi waye? Al-Ashaj ko ci gaba.
عن أبي قتادة رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا كان في سفر فأرس بليل اتجع على يمينه، وإذا أرس قبيل الصبح نصب ذراعه ووضع رأسه على كفه.
Kun fahimci wannan? A'a, ba ku fahimci ba. Na'am, la daira, babu laifi. Ta hilu ku tafi. Babu wani damuwa. Kun fahimci wannan hadisi akan ta na ƙarshe? Kana idza kana fi safar, idan annabi ya kasance lokacin tafiya, fa arrasa bilailin, ya kwanta da daddare, ittaja ala yamini, sai ya kwanta gefen dama ne da ake kwantawa. Wa idza arrasa qabila subhi, idan ya kwanta kafin sallar asuba, nasaba dhira'ahu, sai ya kafe zira'i ne, wa wada'a rasahu ala kaffihi, sai ya sa hannu akan tafi ne. In kusan asuba ne zai kwanta, haka yake kwantawa. Kun fahimta? Baya kai inda da dare sai ya kwanta yadda ake kwanta, amma in kusan asuba ne sai haka, in ya gincira sai ya aza hannu haka. Kun ga shi ka hana mai bacci ya ɗauke shi da yawa, ko ba zai yi bacci da yawa ba, saboda hannu ne zai je karkacewa ya je ya gyara. Tayyib. Haddathana Haddab.
قال حدثنا هداب بن خالد قال حدثنا همام قال حدثنا قتادة عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من نسي صلاة فليصليها إذا ذكرها، لا كفارة لها إلا ذلك. قال قتادة: وأقم الصلاة لذكري. قال وحدثنا يحيى بن يحيى وسعيد بن منصور وقتيبة بن سعيد جميعا عن أبي عوانة عن قتادة عن أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Wasallam. Wannan ai hadisi ne ruba'i ne ko tsakanin Imam Muslim da Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutum nawa? Mutum huɗu. Haka ne? Haka ne ko ba haka ba ne?
يحيى بن سعيد، سعيد بن منصور، قتيبة بن سعيد، عوانة.
Dukkanin su mutum guda ne. Yahya ibn Sa'id da Sa'id ibn Mansur da Qutayba ibn Sa'id, dukkanin su tabaka guda suke, duk mallamai ne. Don haka mutum guda zaka kidan su. An Abi Awana na biyu, an Qatada na uku, an Anas na huɗu. Tayyib.
ولم يذكر لا كفارة لها إلا ذلك. قال وحدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا عبد الأعلى قال حدثنا سعيد عن قتادة عن أنس بن مالك قال: قال نبي الله صلى الله عليه وسلم: من نسي صلاة أو نام عنها فكفارتها أن يصليها إذا ذكرها. قال وحدثنا نصر بن علي الجهضمي قال حدثني أبي قال حدثنا المثنى عن قتادة عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا رقد أحدكم عن الصلاة أو غفل عنها فليصليها إذا ذكرها، فإن الله يقول: وأقم الصلاة لذكري.
Masha Allah, mun kawo ƙarshen littafi gaba ɗaya ko? Haka za mu tashi kitabu salatul musafiri na sati mai zuwa insha Allah. Daga sati zai zuwa ku bai mu dinga karanta hadisai da yawa. Duk wanda bai buƙatar fassara ba sai mun fassara ba. To abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe zukatan mu. Ga wanda ya riga ka. Sallam. Yayi me? Ga me? A'a. Aka ta karatun Sahih Muslim ka ce rakatayil fajar. Rakatayil fajar babu nunun.
Yana nuna idan mutum ya bacci ya tashi zai iya yin su.
Eh, shi ke nuna kwata-kwata ga ya. Ayi, bismillah. Okay, bismillah sai dawo.
Wato cikin biyar da an kai a wajen mutum da an kai da ruwa, yan mutum sai da sababi, sai da wannan sababi na rage wasu ruwa sannan
كلها
ba
A ina hadisin da ruwa suka ɓuɓɓugo daga farce ne? Ɗazu ina karanta ma Barira wannan hadisi, sai ce mai ai ga wata riwaya ruwa ga hannu suka ɓuɓɓugo. Ni ce ba shi ba ne, ba da hadisi ba ne, wannan daban ne, ba wata riwaya ba ne. Akwai wanda suka ɓuɓɓugo ga hannu ne, ba dole sai akwai kohon ruwa ba. Na?
Wannan a cikin Madina.
Eh, ruwa suka ɓuɓɓugo, yana cikin Sahih Bukhari, mun karanta shi a Bukhari. Bismillah.
Kenan in mutum na bacci ba a ta sai ko annabi ɗaya na ba a ta suwa.
Shi da ba a tasuwa. Shi ma saboda girma ne da ɗaukaka ta, suna girmama shi ne extra, suna ganin saboda mai ba a ta sai shi, saboda suna ganin zai yi wahayi aka yi mai. A kai ku ya yi da yawa, babu wani. Bismillah. Bismillah.
Kamar da hadisan suka nuna kamar mutum wanda ya manta sallah yana wani salli har
Shine yadhkura.
To kamar Malikiya suna da wani.